بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi, 17 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 10 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Fi Riyadit Tafsir, juzu'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 167. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 87. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. A jiya mun yi bayani cewa wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsawatarwa ne ga muminai waɗanda suka gasgata Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan suka tabbatar da cewa abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da shi gaskiya ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah yana tsawatar da waɗanda suka yi wannan imani daga yin kamanni da wato ruhbaniyawa, malaman Kiristoci, na rashin yin aure, rashin cin abinci mai daɗi, rashin sa sutura mai tsada, rashin wato samun kwanciyar hankali wurin bautan Allah, wurin da kuma yankewa aure, da rashin cin abinci mai daɗi, da rashin shan abu mai zaƙi, da kuma wato tarewa wuri guda, mutum ya ce shi ya bar halitta duka saboda ibada. To wannan aya tana magana akan wannan, akan irin Kiristocin nan masu yawo ba takalmi, masu yawo da sutura ɗaya, ba aure da sauransu.
Shine Allah ke ga mu'mine, kar ku yi irin abin da kuka suna yi, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kar ku yadda ku haramta wa kawunan ku abin da Allah da kansa ne ya halatta shi gare ku. A jiya mun yi bayani duka cewa wannan aya ta sauka ne wato akan waɗansu mutane guda 10, har Sayyidina Abubakar Siddiqu yana cikin su, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yana cikin su, da sauran manya-manyan sahabbai irin su Sayyidina Usman bin Maz'un. Duka kusan mitin din ma a gidan Sayyidina Usmanu dan Maz'un aka yi. To wannan da kuma wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato annabi yayi wa'azi ne, wa'azi mai kwankwasar zuciya, sai hankalinsu ya tashi suka yi kuka. Sai aka haɗu a gidan Sayyidina Usmanu aka tattauna cewa ya abin da ya kamata a rabu da cin abinci mai daɗi, a rabu da shan abu mai zaƙi, a rabu da mata, a yi dandaka, a yanke azzakari ma, duk a rabu da wannan, a nufi Allah kawai. To shine sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ya ku da daukan imani, in dai imanin naku na gaske ne, to kar ku yadda ku haramta wa kawunan ku abin da Allah tabaraka wa ta'ala da kansa shine ya halatta shi gare ku. Waɗansu malamai suka ce wannan aya ta sauka ne akan waɗansu mutane guda uku daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya ya ce ana amma ana fa aqumul laila la anamu, ni ɗin nan na yi alkawari ba zan ƙara bacci ba, ƙiyamun laili zan dinga yi har in mutu. Ɗaya kuma ya ce amma ana fa asumun nahara fala ubdiru, ni kuwa zan dinga azumi ba buɗe baki har in mutu, kullum azumi kurum. Ɗaya kuma ya ce amma ana fala atin nisa'a, ni kuma zan kori matana in yi dandaka, ba zan ƙara kusantar mata ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, wani kaulin an ce matan ne suka kai karan mazajen, ya Rasulullahi, wa'azin fa da kai jiya ya kawo abubuwa da yawa. Wani wa'azi? Wa'azin da kai na maganar lahira. Mazan mu suna ta kuka, sun taru a gidan Sayyidina Usman bin Maz'un, sun ce za su sake mu, za su yi dandaka, za su rabu da aure, za su rabu da abinci mai daɗi, za su rabu da abin sha mai zaƙi, za su rabu da jin daɗin duniya. Allah gadan gadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka aka yi? Suka ce ƙwarai kuwa. Manzo Allah ce to a kira mun su. Aka kira wato waɗannan sahabbai guda 10. Lokacin da suka zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ce da su, na san dai kun fi kowa sanin ni ne na zo muku da wannan addini ko? Suka ce ƙwarai ko ya Rasulullah. Sai manzo Allah ce to kar ku manta, ni ɗin nan asumu wa ufdiru wa usalli wa anamu wa ankihu nisa, faman akhadha bi sunnati fa huwa minni wa man lam ya'khudh bi sunnati fa laysa minni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni fa ina yin azumi, sannan ina shan ruwa, ina buɗe baki, ina yin sallah, sannan ina yin bacci, sannan ina yin aure, har ina da yaya. Duk wanda ya riko da sunnata yana tare da ni, wanda ya kauce ga barin sunnata ba shi ba ni duniya da lahira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, la amurkum an takunu qissisina wa ruhbanan, ni ban muku umarni ku zama qissisiyawan wato nasara ba, ko kuma ruhbaniyawan nasara, ban yadda ku zama haka ba. To shine wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Jiya duka mun karanto wato waɗannan bayanai duka. Fa nazalat hazil aya, haka yake ko? Sai wannan aya ta sauka. Wal ayatu, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, ya ce kaga wannan aya tunasibu ma qablaha, tana yin munasaba ne da ayar da ta zo wato kafin ita. Fa innal ayata, domin ita wannan aya, wato fa innal ayata qablaha, ayar da ta zo kafin wannan, madahatil qissisina war ruhbana bi sifatihim, wato ayar da ta zo kafin wannan ta yi yabo ga ainihin wato malaman nasara da kuma zahidansu, ta faɗi sifofinsu. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa hum taraku dunya tamaman. Wato su waɗannan ƙissisiyawa da waɗannan ruhbaniyawa sun sallami duniya baki ɗayanta. Fali haza, saboda haka ne takhayyala li unasin, wato ya surantu a zuciyar waɗansu mutane daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, anna zalika, cewa yin haka, rabuwa da duniya baki ɗaya, rabuwa da aure, cin abinci mai daɗi, shan abin sha mai zaƙi, abdalu min tanawuli tayyibati, yafi a ce mutum ya dinga wato jefa loma mai daɗi da shan jus mai zaƙi da auren mata kyawawa.
Fa nazalat hazihi al-aya, shine wannan aya ta sauka. Yubayyinu lahum, aya tana yin bayani gare su, Allah tabaraka wa ta'ala yana yin bayani gare su, annahum, cewa su, walau wasafa ulaika ruhban, koda Allah ta'ala ya sifanta waɗannan ruhbaniyawa, wato zahidan kiristoci masu gudun duniyansu, bi sifatin mahmuda, wato da sifa wadda take kyakkyawa, fal muslimuna khairun minhum, to fa su sani musulmi sun fi su alkhairi. Duk da Allah ta'ala ya sifanta wato kiristocin nan, wato zahidansu, da cewa suna da ɗabi'u kyawawa ko ba sa girman kai, amma su sani musulmi sun fi su alkhairi. Fa innal ayata, domin aya, tamna'ul muslimina min tahrimil halali, ita wannan aya tana hana musulmi daga su riƙa haramta abin da ke halal, kama mana atuhum fi awwal sura, kamar yadda wato Allah tabaraka wa ta'ala ya hana musulmi tun a farkon wannan sura, a suratul nisa'i, na'am, suratul ma'ida, fi awwal suratul ma'ida, fi awwal, yawa, fi awwal sura, a cikin farkon sura Allah ya hana su daga wato halatta haramun. Yace: ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ko dan ɗaukar imani, wato ku riƙa cika alƙawura. Uhillat lakum bahimatul an'ami, wato an halatta muku dabbobin ni'ima, an halatta muku cin naman dabbobin ni'ima. Muhallilil harami ka muharrimil halali, duk mutumin da yake halatta haramun kamar wanda yake haramta halal ne, sakamakon su ɗaya ne. Da wanda ya halatta haram da wanda ya haramta halal, to abin da Allah zai musu duka ɗaya ne, saboda dukkansu sun ƙaryata Allah ne. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, muminai, kada ku yadda ku dinga haramta abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta gare ku. Almustalazzati min at-ta'ami, shine wato daɗaɗa daga abinci. Idza kanat halalan, idan abinci ya zama na halal ne, fala tuharrimuha, kar ku riƙa haramta ta saboda zuhudu ko saboda wara'u ko saboda sufanci ko saboda wani abu wanda zuciyarku take baku. Ku ci abinci mai kyau, ku nufi Allah, kuma ku sa riga mai kyau, ku nufi Allah, ku auri mata kyawawa, ku nufi Allah. Saboda haka kar ya zama baka cin abinci mai kyau, baka shan abinci, abin sha mai zagi, baka da mata kyawawa, baka da sutura mai kyau, sannan zuciyarka kuma bata da kyau. Kaga zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Abinda ake nema shine zuciya. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tabaraka wa ta'ala baya kallon wato surorin jikinku, Allah ta'ala baya kallon dukiyoyinku. Abinda Allah ke kallo shine zuciyoyinku da ayyukanku. So daga kar ka zo wai kai mai zuhudu, wai kai mai wara'u, wai kai sufi, amma zuciya babu kyau, tsani ka sha wuya a duniya kuma zuciya bata gyaru ba. Saboda haka abinda ake nema shine ka gyara zuciyanka. Wata rana an tambayi shi Ibrahim Kaula radiyallahu an, ake ce masa babanka mutum ne mai zuhudu, rigunansa uku, rigar ba da karatu daban, rigar zaman gida daban, rigar zuwa masallacin juma'a daban, waɗannan su ne rigunan mahaifinka, amma kai riguna kamar sarki. Ya ce ƙwarai da gaske. Aka ce me dalili? Ya ce walidi qayyadahu ilmu wa ana atlaqani, walidi qayyadahu wara'u wa ana atlaqani ilmu. Babana tsantsani ne ya daure shi, ni kuma ilimi ne ya kwance ni. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladzina amanu, ni kuma ina cikin su. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum almustalazzati min at-ta'ami idza kanat halalan fala tuharrimuha wa la ta'tadu, kar ku yi ta'addanci, la tatajawazu amrallahi, kada ku ƙetare umarnin Allah saboda san zuciyanku. Almadaru ma amrillahi faqat, abin da ake so, ko kai fakihi ne, ko kai sufi ne, ko kai dan kasuwa ne, ko kai mai gudun duniya ne, ko kai zahidi ne, ko kai wane ne, abin da ake nema dai dukkan lamarinka ka dinga kewayawa tare da umarnin Allah. Ya zama abin da kake akan umarnin Allah kake kai kawai, shine abin da ake nema. Idza harrama Allahu shay'an, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta wani abu, fatrukuhu, to ku bar shi gaba ɗaya. Wa idza ahalla shay'an, idan Allah ta'ala ya halatta wani abu, fatanawaluhu, to ku aikata shi. Inna Allah, ku sani cewa Allah, la yuhibbul mu'tadin, baya son masu ƙetare iyaka, masu wuce gona da iri.
Allah baya son su. Wakulu.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wato ya kai matuka a wurin yi wa sahabbansa nasiha akan gudun duniya, akan fuskantar lahira, to sai ta kai waɗansu sahabbai daga ciki wato sun keɓe, sun ware, suka ce to su fa za su yi ta azumi ba shan ruwa, za su yi ta ibada babu bacci, za su daina kwanciya akan katifu, za su daina cin nama mai maiko, za su daina shan romo, za su daina kusantar mata, za su daina shafa turare, za su watsar da duniya baki ɗayanta, za su riƙa sa riga mai faci ya gaggu, sannan za su yi dandaka, za su yanke azzakuransu. To shine sai matansu sai suka aika suka gaya manzo Allah, suka je suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ya ce a kira su. Da aka kira su, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu: inni lam umir bizalika, ni ne annabinku, ni ne Allah ya aiko muku, ni ne na kawo muku wannan addini, to ku sani ni ban yi umarni da ku yi haka ba. Li'anna li anfusikum alaikum haqqan, domin rayukanku suna da haƙƙi a kanku. Fasumu wa afdiru wa qumu wa namu, fa inni aqumu wa anamu wa asumu wa ufdiru wa akulu lahma wa dasama wa ati nisaa, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce to ni ɗin nan da kuke gani, wallahi ina yin azumi kuma ina yin buɗe baki, sannan ina yin qiyamul laili, sannan kuma ina yin bacci. Ni ɗin nan da kuke gani, wato ina cin nama, sannan ina kusantan mata ta ba baya tare da ni. To shine sai wannan aya ta sauka: wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ku ci daga abin da Allah ya arzuta ku na daga halal wanda yake mai tsarki mai daɗi. Wato ku ci daga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya arzuta ku wanda yake mai daɗi. Kar ku ce a yayi daɗi da ya zai mantar da mutum Allah, zai kaza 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 kaza, ai mu yanzu ruwa ma sai mun dan zuba gari a ciki muke sha, mu bai wa mu sha ruwa in ba farau farau ba, mu nama naman nan da kake gani mantar da mu Allah zai. Ku je a jika min garin rogo kuma zuciya baka, ka sha wuya kawai. Ka gyaru kawai, ka ci nama malam, ka gyaru, abinda ake nema kenan. Shi Hassan Dim radiyallahu anhu ya taba zuwa ƙasar mu Najeriya, ya dinga aman ilimi, malamai suka dinga kuka, ana jin karatu yana fitowa kamar ana ruwan sama. Da ga hankali ya tashi, ya ce wa ma'ajalika kullu yawmin la a'kulu illa dajaja. Tare da wannan tsabar ilimin da kuke ji yana zuba, kowace rana ba na cin wani abu in ba kaza ba. Tashin hankali, malamai duk sun koma shan garin rogo, suna sa yagaggun riga da sun yi tsami. Ga wani can shi Ibrahim Kaula ya wayar da shi, ya dasa Allah a zuciyar shi, kuma yana cin abinci mai daɗi na halal. Saboda haka abin da ake nema kenan, ka ci abinci mai kyau wanda yake na halal mai daɗi, kuma ka nufi Allah. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin halal, ya yi bayanin haram, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alƙibla duka. In kana so ka gane me halal, ka kalli annabi. In kana so ka gane me haramun, ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ko shi Ibrahim Kaula ya sifanta shi: walam yatawarra an halalin walau hala walam tulfihi fi galibil waqti yashba'u. Walam yatawarra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yin tsantsaini ba an halalin, daga barin cin halal, walau hala, koda wannan halal din yayi daɗi, koda yana kama da irin abincin sarakuna, annabi zai ci in dai halal ne. Sai dai walam tulfihi fi galibil waqti yashba'u, ba za ka taba samun sa a kullun ya cika ciki ba. A in ya ɗanyi loma uku da yatsa uku kawai ya isa, shine kawai, amma baya cika cikinsa dam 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 dam. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minuna, wanda kuka kasance kun yi imani da shi. Saboda haka ku halatta abin da ya halatta, ku haramta abin da ya haramta, ku yi aiki da abin da ya gaya muku, ku nisanci haramun. Wannan shine abin da ake nema a gare ku, amma ba wai maganar wai a kauracewa jin daɗi baki ɗaya ba. Wakulu, ku ci, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya arzuta ku, halalan, na daga halal, tayyiban, mai daɗi, huwal halalu, shine halal. Wattaqullaha.
Ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minuna, wanda kuka kasance kun yi imani da shi. Qala rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce, inna Allah, ku sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala faradal fara'iba, wato faraba fara'iba, ya farlanta farillai, fala tubayyi'uha, kada ku tozartar da ita, kar ku wulakantar da ita. Wa hadda hududan, Allah ta'ala ya yayyanka boda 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 boda. Kowane gari na addini, kowane gari na ibada akwai bodashi. Garin azumi akwai bodashi, garin sallah akwai bodarta, garin zakka akwai bodarta, garin hajji akwai bodarsa, garin aure akwai. Kowane gari na addini yana da boda. Allah tabaraka ta'ala ya yayyanka boda boda. Fala ta'taduha, kar ku yadda ku ƙetare wata boda, ku shiga wata boda ba tare da izini ba. Kar ku yadda ku shiga ta wata hanya daban ba ta hanyar halal ba. Sai abin da aka gaya muku ku yi shine za ku yi, sai an ba ku izini sannan sai ku shiga. Wa harrama ashiya, Allah tabaraka ta'ala ya haramta wasu abubuwa, fala tantahikuha, kar ku kuskura ku kikketa ta. Duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce haramun ne, to shikenan. Na'am.
An yi abin da inna Allah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ahalla ashiya'a.
Oh to, fala ta'taduha wa harrama ashiya fala tantahikuha.
Wa sakata an ashiya'a.
Fala tantahiku, ai a nan muke. Kar ku kikketa alfarmarta. Wasa kata an ashiya'a, sannan Allah tabaraka ta'ala ya ƙyale waɗansu abubuwa bai magana ba, ba wai dan ya manta ba ne, tausayin ku yake ji. To kar ku yi tambaya akai. Duk sanda ka ji an yi shiru ba ce komai ba, to kai ma kai shiru kawai, ka silale kawai. Amma kar ka ce za ka yi tambaya. Kana yin tambaya ce haramun ne, shikenan, kuma ya haramta. Ka ji ko? Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya halatta wasu abubuwa, ya haramta waɗansu abubuwa. Kar ku kuskura ku kekketa alfarmata. Ya shiru daga barin waɗansu abubuwa rahmatan bikum, domin tausayi gare ku, gaira nisyanin, ba tare da ya manta ba. Fala tabhasu anha, kar ku kuskura ku dinga yin tambayoyi a kansu. Wa shaddal muslimina jarima, wato mafi tsananin musulmi wurin zunubi da laifi, man sa'ala an shay'in, wanda ya tambaya akan wani abu, kana halalan, alhali abin nan halal ne, hatta hurrima, har ya janyo aka haramta. Wato abu halal ne sai ka je ka matsa kai tambaya har sai aya ta sauka an haramta shi. Ko kuma a'a, abin nan halal ne, kai da tambayan malamai har ka fada hannun malami mai son zuciya, ka je ka mai tambaya sai ce maka haramun ne, ko ce kafirci ne, ko ce shirka ne, alhali abin nan halal ne, in an yi ana samun imani keɓantacce. To sai ka je ka tambaye shi, ƙarshe sai je haramta maka, shikenan ka cutu. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minuna, waɗanda da shi kuka yi imani, waɗanda kuka kasance masu imani ne da shi. Tanawul tayyibati minar rizqi, wato cin abinci masu daɗi na daga halal daga dukiyoyinku, gaira naksin fi haƙƙin abdi, wato ba tawaya ba ne a haƙƙin bawa. Dan mutum mumini ne kawai aka ga kuma yana gine-gine manya-manya, yana hawan motoci manya-manya, ana yanka raguna kullum a gidansa, a bankare, a soya, a gasa, a dafa, kuma yana jin daɗi, yana hutawa, amma ba haramun ba ne. Dukiyan nan ta halal ne, yana noma ko yana wani kasuwanci ko yana yin wasu abubuwa na harkoki na gaskiya na halal wanda za su kawo masa dukiya. To wannan bai nuna cewa wannan mutumin ba wali ba ne. Domin kamar yadda muka faɗi kusan kwana 4 da ya wuce, su waliyai annabawa suke gado, ana kiransu abdalul anbiya'i. Annabin da ka gada dole ka zama kana da wata ɗabi'a irin tashi. Idan ya zama wali Annabi Suleiman ya gada, ba wai maganan wai ka gan shi da dukiya, za ka gan shi ma kamar sarki ne, za ka dinga ganin shi kamar wani sarki sarki, saboda shi Sulaimaniyil maqami ne. Idan wali ya gaji Annabi Musa, za ka gan shi da ƙarfi da zafi, da an yi abu yanzu aka gada sai ka jana wannan kamar ba wali ba, ya cika fushi. Ba maganan fushi ba, zai iya yin mari ma. Baka fawa kazahu Musa faqada alaihi. Idan Musa ya fusata, a tauran ma sai ya jefar da ita. Wa alqal alwa wa akhadha bi ra'si akihi yajruhu ilai. Saboda idan wali ya gaji Annabi Musa, zaka gan shi yana da zafi, yana da fushi. To amma wa da jahilai wanda za ce wali ne, kalli yanda yake fushi, kalli yanda yake kaza. Annabi Musa ma yana yin fushi. Shi yasa da Allah zai ake shi wurin Fir'auna, saboda ya san mutumin nashi, sai ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kar ku je kuna gaya masa kauraran maganganu fa, Musa na san ka ba.
In an jefa a yi hankali, sarki ne, ka sani sarki ne, a yi a hankali Musa. Dan ba haka ba ƙarshe je faɗi maganganu, kuma Fir'auna ya ce zai yana mai nemi ya hau kan gadon karaga ya zazzabga mai mari, kuma kaga abu sai ɓaci. To haka yake. To kowane wali da irin annabin da ya gada, saboda haka ba tawaya ba ne domin an ga wani bawan Allah yana cin abinci mai kyau, yana shan abu mai zaƙi, yana da sutura masu tsada, yana gine-ginen gidaje manya-manya, ba tawaya ba ne fi haƙƙil abdi. Na'am, shi ce ƙwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Kamun kai tambaya, bari ka ji, bari ka ji, shiru kakka tambaya. Man asrafa, na sani wanda ya banna kuwa, wanda yake almubazzaranci da dukiya, yake banna, washtagala bi tahsilil malazzati ko mustalazzati, wanda ya shagaltu da neman abinci mai daɗi, wa sharabi, da shan jus mai zaƙi, da auren mataye kyawawa, farari, dogaye, 'ya'yan sarakuna da attajirai, rubbama ya hamiluhu zalika alal hirsi, wannan zai iya ɗaukar shi akan jirgin ruwan kwaɗayi, ala kasbiha, a bisa cewa shi sai ya nema ta kowane hali. Idan mutum yana yin irin wannan, zaka ga kuma kullum himmarsa duniya, kullum himmarsa duniya, sai ya zama bai da tunani sai duniya. Wa tarku ibadatillahi, sai ya dawo ya daina ibadar Allah, wa nisyana zikrillahi ko والشراب, ربما يحمله ذلك على الحرص على كسبها فيجره ذلك إلى الاشتغال بالدنيا. Wannan sai i janyo shi ya zuwa yawan shagaltuwa da duniya, sai ya manta Allah, ya manta ibadar Allah, ya manta zikiri, ya manta zikiri. Ka san wani in ka tambaye, an taba tambayar ma wani sarki, aka ce masa, kai me ka fi so ne a rayuwarka? Ya ce abu uku ne. Aka ce me da me? Ya ce na fi son, ya ce duka nama ne ma. Aka ce faɗi mu ji. Ya ce ina son cin nama, ina son hawa kan nama, ina son shigar da nama cikin nama. Ni abin da nake so ke. Wai yana son cin nama, sannan yana son hawan nama, doki kenan, sannan yana son shigar da nama cikin nama, mata kenan. Wai shi abin da yake so kenan. Wa man rafada hadhihi tayyibat, duk wanda ya watsar da waɗannan daɗaɗan abinci da abin sha da aure wanda yake na halal, wata rahaba, ya ce zai ruhbaniyanci, gudun duniya irin na Kiristoci, kama fa'alar ruhban, kamar yadda zahidan Kiristoci suke aikatawa, fa inna zalika aidan yanqus min ɗabi'atihi. Duk mutumin da ya ce zai irin wannan, to wannan zuhudu zai rage masa wani abu a cikin ɗabi'a. Akwai waɗansu halittu a cikin jikinsa za su mutu, saboda ba a ba su abin da suke nema, duk za su mutu. In suka mutu kuma ɗabi'un mutum zai ragu. Sai ga mutum kana ganin shi sufi, ko kana ganin shi wato zahidi, ko kana ganin shi wari'i, amma sai ka ga yana yin wani abu haka wanda anya wannan yana da hankali kuwa, wannan yana da hankali kuwa. Fayan min aqalihi, sai ya samu tawaya a cikin hankalinsa. Fa inna ba'dul aqimati, domin wani abu daga cikin abubuwan ci, tuqawwi ɗabi'atul insani, suna ƙarfafa ɗabi'ar mutum, suna ƙarfafa ɗabi'ar mutum. Wa tuqawwi aqaluhu, sannan suna ƙarfafa hankalin mutum, shine kamar abinci mai daɗi da abin sha mai zagi. Kai, akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa a cikin cikin mutum akwai wata zawiya, babu abin da zai cika wannan zawiya sai zaki. Zaki shine kawai, shine wazifar da ake a zawiyar. Zaki ba, shan zaki shine wazifar wannan zawiya. A cikin cikin mutum ne wata zawiya ce, ita kawai zaki take buƙata a dinga aika mata. Kuma zaki yana ƙara wasa ƙwaƙwalwa. Kwakwalwar mutum za ka ga ta yi kaifi, za ka kwakwalwar mutum ta yi kaifi, ta yi kaifi sosai. Lokacin da Shehu Hassan Dimi ya zo garin nan, ya zo Najeriya, idan yana majalisi akwai wani a bayansa yana riƙe da minti ko shuga irin mai kwaya-kwaya din. In yi majalisi, majalisi, malamai suna kuka, yi ɗan shuru, sai ya ɗibi shuga sai ya watsa. In ya tsotsa, ya tsotsa, in ya sake zubo ilimai, sai ka ji an sake rudewa, ana ihu, ana shuga. Sufaye suna yin amfani da alewa, suna son alewa, suna son zaki, yana ƙara kaifin tafiya cikin halara. Amma kuma karfa mutum ya zake da yawa kuma. Kar mutum ya kai zake da yawa kuma ya wuce gona da iri, sai ya janyo mai cuta. A abun akai akai ake yi, akai akai ake yi. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi ali ya ce wato wa ba'arin abinci, akwai wasu abinci kala kala Waɗanda idan mutum yana cin su za su riƙa ƙara mai ƙarfin ɗabi'ar jikinsa da kuma ƙarfin hankalinsa. Wal ma'rifatu ma'a fuqdanil aqli mustahila. Yace kaga ilimi ko kuma ma'rifa, sanin Allah, tare da tawayar hankali ba zai yiwu ba. Mutumin da yake mahaukaci, bai da, ya samu taɓin hankali, to zai samu rauni a cikin ma'arifa, sanin Allah. La budda min alfikri, domin arifi babu makawa daga yawan tunani. Wala budda min tafakkuri. La budda in mutum ya ma'arifa, yayi usuli, to ya zama da'iman yana tafakkuri, ya zama da'iman yana tafakkuri. Wa zalika dariqul aqalu. Shi ko tafakkuri ɗin nan, tunani, wato hanyarsa shine hankali, hanyarsa shine hankali. War ruhban, su kuwa zahidan kiristoci masu gudun duniyarsu, salabathumur ruhbaniya uqulahum, wato ruhbaniyanci ya ƙwace musu hankali. Fama wasalu ila ma'rifatillahi, saboda haka ne ba su sadu zuwa ma'rifar Allah ba. Li'annahum, domin cewa su waɗannan kiristoci masu wannan zuhudu, na qasat uquluhum, hankulansu ta samu tawaya. Wallazina ishtagalu bid dunya wa takalabu ala shahawati wa nasu zikrallahi fama wasalu ila al-ma'rifati. Duk mutanen da suka shagaltu da duniya, suka zama tamkar karnuka, wata kalabu, suka zama tamkar karnuka, ala shawati, akan bolar sha'awa. Kullum karnuka ne suna yawo suna tsince-tsince a cikin bolar sha'awar zuciyarsu. Wa nasu zikrallahi, suka manta da ambatan Allah, fama wasalu ila al-ma'rifati billahi, ba za su taba kaiwa zuwa matsayin wato ma'rifa, sanin Allah ba. Wal gayatu haqiqatan, gayar abin da ake nema a haƙiƙa, wato ba kama kama ba, hiyal ma'rifatu, shine sanin Allah. Gayar abin da ake nema kenan, ba wai kama kama ko bige bige ko in dai a gaya maka haƙiƙar abin da ake nema ne ga mumini shine ma'rifa, sanin Allah. Hasil uluman arba'an zasalik, awwaluha irfanu rabbin malik. Fakulu mimma razaqakum Allahu halalan tayyiba. Fakulu, ya ku mu'minai, ku ci, mimma razaqakum Allahu, daga abin da Allah tabaraka ta'ala ya arzuta ku, halalan, wanda yake na halal, tayyiban, mai daɗi. Wattaqullaha, amma kuma ku ji tsoron Allah, kar ku wuce gona da iri. Allazi antum bihi mu'minuna, waɗanda ku ɗin kun kasance kun imani ne da shi.
لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يواخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Wato waccan ayar da muka karanta, wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban, wato ilimai su ma suna daga cikin tayyibatu. Ilimai, ilimin shari'a ɗayyibun ne, ilimin ɗariƙa ɗayyibun ne, ilimin haƙiƙa ɗayyibun ne. Saboda haka, ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kar ku haramta wa kawunan ku, ya ku mu'minai, daga daɗaɗan iliman da Allah ta'ala ya halatta shi gare ku, na daga iliman kashafi da iliman halaye da tajalliyatu da ma'arifa da haƙa'iku da daƙa'iku da raƙa'iku, da kuma iliman jazaba da suluki da iliman fana'i da baƙa'i da iliman sukuru da sahu da kuma iliman sahaku da mahaku.
Kar ku ci a wannan ilimin idan an je an neme su, in an yi tarbiyya an same su, yara suna zama 'yan haƙiƙa. A la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ai asalin ilimin halal ne, asalinsa halal ne. Don waɗansu sun zo sun ɓata shi, ba ruwanka, neme shi kawai, umarni ne na Allah. Shi yasa ya ce ma wala ta'tadu, in kun sami ilimin kar ku ƙetare iyaka, ku ce za ku bar sallah, ku ce za ku daina yin azumi, ku ce za ku daina karatun Alkur'ani, ku ce za ku dinga aikata aikin alfasha. Ya ce wala ta'tadu, don me? Inna Allah la yuhibbul mu'tadina. A wannan aya da muka karanta yanzu, wato la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, hakika wannan aya ta sauka ne a lokacin da waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda muka ba da hikayar su a baya, wato suka yi rantsuwa lokacin da suka yi alkawari za su daina kwanciya akan katifu mai taushi, za su daina cin abinci mai daɗi, za su daina shan abu mai zaƙi, za su daina aure, za su yi dandaka, za su yanke azzakura. Ya ce sai suka yi rantsuwa akan za su yi haka ɗin. To tun da sun yi rantsuwa akan waɗannan abubuwa, cewa ba za su ci nama ba, ba za su sha romo ba, ba za su sha farfesu ba, kuma ba za su kusanci mata ba, ba za su riƙa shafa turare ba, sun yi rantsuwa za su watsar da duniya baki ɗayanta. To shine sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya hana su bayan ya karanta musu waɗannan ayoyi guda biyu. To sai suka ce, ya Rasulallah, kaifa nasna'u bi aymanina allati halafna alaiha? Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu to ya zami da rantsuwan da muka yi akan zami haka? Domin sun riga sun yi rantsuwa akan abin da suka yi ittifaki a kansa. Shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar musu da wannan aya wadda muka karanta ta yanzu ɗin nan, la yu'akhidhukumullahu, kada ku damu, kada ku damu ya ku muminai, ai Allah ba zai taba kama ku ba billagawi, wato saboda tuntuban harshe, fi aimanikum, a cikin rantsa-rantsanku. Allah ba zai kama ku da tuntuban harshe ba. Ai wannan za a saka shi ne a cikin tuntuban harshe. Alka'in fi aimanikum, wato irin rantsuwan nan wadda take faruwa a cikin rantsa-rantsanku. Qala al-mufassiru, wato mai fassara, mai tafsiri shine Jalaluddin Suyudi, ya faɗa, huwa ma yasbiqu ilayhi lisan min ghairi qasdil halafi. Wato ma'anan a la yu'akhidhukum Allah bil lagawi fi aymanikum, ana kiransa lagawul yamin. Shi wannan lagawul yaminin nan wato shine abin da harshe yake wato gabatar da shi ba tare da an yi nufin rantsuwan ba. Ka kaulin insani, kamar kaji mutum ya ce la wallahi, a wallahi ba zan yi ba, wa bale wallahi, ko kuma a wallahi sai na yi. Kaga wannan tsaba sabo ne, wani duk magana ɗaya biyu rantsuwa ne. A wallahi zan yi, a wallahi zan zo, zan zo, na gaya maka wallahi zan zo. A kai rabu da shi da Allah, wallahi ba zan zo ba. Ka gani ko? Shine la wallahi, bale wallahi. Wa haza mazhabu Shafi'i, wannan shine wato abin da mazhabin Shafi'i ya zo da shi. Walakin yu'akhizukum, sai dai ku sani Allah tabaraka ta'ala ya wato yu'akhizukum, yana kama ku ne bima aqadtumul ayman, wato da abin da kuka kukkulla shi a bisa kuna sani na daga rantsuwanku. A gani aqattum, wanda kuka kulla shi kuka tabbatar, al'aimana wato alaihi, kuka tabbatar da rantsuwa a kansa. Allah zai kama ku ne da abin da kuka kudirce kuka tabbatar sannan kuka rantse a kansa, bi an halaftum an qasdin, wato kun yi rantsuwa akan kuna sane da nufi kuka yi rantsuwa. Fa kafaratuhu, to idan rantsuwar ta faru an tabbatar an yi rantsuwan, ka san akwai wanda shi ma irin wani abin zai faru ya rantsuwa, wallahi ba zan yafe ba, wallahi sai na yi kaza. Kuma sai manya su haɗu su same ni, ce to ya kuke so in yi da rantsuwar da na yi alhali ina dattijo? Yanzu idan na saba ai na zama dattijo. Sai a ce a to kai kafara. To fa kafaratuhu, kafararsa da zai yi, idza hanistum fihi, wato idan kuka warware rantsuwa, kun yi rantsuwa kuma gashi kun zo za ku warware ta, to kafara shine id'amu asharati masakina, ku ciyar da miskini guda 10, min awsad ma tud'imuna ahlikum, ba sai kun wato kun ciyar da shi abin da ba za ku iya ba. Kar ku ciyar da shi, kar a ce dole sai shinkafa, kar kuma a ce a sai dai dawa. A duba tsaka-tsaki abin da kuke iya ciyar da iyalanku kawai.
Kar a ciyar da shi abin da ko ku ba kwa iya ci. Shine min awsadi ma tud'imuna ahlikum, wato daga tsaka-tsaki ko matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku. Man halafa billahi, wanda ya rantsuwa da Allah, wa hanisa alaihi, sannan ya warware wannan rantsuwa, alkafara, wato kafarar da zai yi, wal kafaratu it'amu asharati masakina, shine ciyar da miskini 10, li kulli miskinin muddun, kowane miskini ɗaya a bashi mudun nabi ɗaya. Min awsadi ma tudimuna ahlikum, wato daga matsakaicin abin da kuke iya ciyar da iyalanku, la a'lahu, ba abin da yafi abin da kuke ci da iyalanku ba, wala adnahu, ba kuma abin da bai kai abin da kuke ci da iyalanku ba. Iktalafal a'imma, manya manyan malaman mazhabobi sun yi saɓani fi haza, a cikin wannan id'amu asharati masakina, wato ciyar da miskini 10 ɗin nan. Fa Maliku, imamuna Maliku sai ya ce, da imamuna Maliku wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i sun yi saɓani, ƙala, dukkan su biyu kowanne ya ce li kullin muddun, kowanne ɗaya daga cikin miskini a bashi muddun nabi ɗaya, wa yakfi tamliku. Amma idan ka auna masa kawai to ya isa, ba sai an dafa ba. In an ɗiba an auna kawai an bashi, to ba sai an ce an dafa masa ba, in ji Imam Malik da Imam Shafi'i. Wa Abu Hanifa, amma Abu Hanifa ta ya ƙulu sai ce yakfi gada'an wa asha'an, a ba sai an auna ba, kawai ka ciyar da shi da safe, ka ciyar da shi da yamma, shikenan ka bashi abinci. Da safe ya zo ya karya a wurinka, da yamma ya zo ya karya a wurinka ya wuce, an gama da shi, shikenan, in ji Abu Hanifa. Li'annahu nassa bil id'ami, domin Allah ta'ala cewa a ciyar kawai, bai yi wani bayani ba, cewa yi id'amu asharati masakina, a ciyar da miskini 10. Fal id'amu, to ciyarwa, yuguni an tamliki, wato ka kira mutum da safe ya ci abinci, da daddare ma ya zo ya ci ya tafi. Wal Qur'anu yaqulu, shi alqur'ani cewa yi id'amu asharati masakina, ciyar da miskini 10, min awsadi ma tudimuna ahlikum, wato daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku da shi. Wal insanu, shi mutum, adatuhu, al'adarsa, fi id'amu ahli, a cikin ciyar da iyalansa, an yi mallikuhumul aisha, ya kawo buhu ya aje musu, buhun hatsi ya aje musu, su dinga awo suna ɗiba ana dafawa. La annahu yud'imuhum, ba so musu dafaffe zai riƙa yana kawo musu ba, yana ciyar da su. Fali haza, saboda haka, yakfi tamlikul masakin, ya isa aiwa miskinai wato awo, li kullin, kowane ɗaya daga cikin, muddun, a bashi mudun nabi. Wal gada'u wal asha'u, amma a ciyar da shi da safe, a ciyar da shi da yamma, rubbama yakunu al insanu gada'uhu aqalli min muddin. Kaji ko Imamu Abu Hanifa ya ce wato zai iya yiwa mutum wanda zaka bashi mudu din ya zama abin da yake karyawa da shi da abin da yake ci da daddare bai kai. To saboda haka id'amu asharati masakina, a ciyar da miskini 10, li kullin muddin, kowane miskini ɗaya a bashi mudu ɗaya. Amma malamai sun ce idan ka san wani mutum makwabcinka ko cikin jama'anka yana da mabiya ko yana da almajirai, an ƙirga su sun kai 10, to kana iya auna mudu 10 kawai ka bashi ya je a dafa musu su ci, shikenan an gama. Amma ba dama ka ɗauki mudu 10 duka ka ba mutum ɗaya, ka ce masa gashi nan shikenan, na yi rantsuwa zan yi kaza, gashi kuma abun nan ba zai yi ba, zan yi kafara, so ga mudu 10 je ka da shi. Mutum ɗaya ba zai yi ba, sai dai mudu mudu. Amma idan ya zama akwai mutum 10 a ƙarƙashin wani mutum ɗaya, to a auna mudu 10 duka a bashi, yana iya zuwa ya ba su ko ya dafa su ci, shikenan an gama. Huwa ɗariq, wannan shine hanya. Wai za a dama miskinan, amma idan shi mai rantsuwa ya ciyar da miskini kulla yaumin, kowace rana, muddan, mudu ɗaya, asharata ayyamin, har kwana 10, a jaza'ahu, wannan ya ishe shi, wannan yayi. Au kiswatu, idan kuma ya ga ciyarwan zai wahalar da shi, shi ya fi ƙarfi ɓangaren wato yadi, to au kiswatu mu, ko kuma ya tufatar da su, ya musu sutura, bima yusamma kiswatun, amma fa kar ya kama kama, yayi musu abin da ake kira sutura, ka qamisun wa amamatun wa izarun, kamar riga da rawani da zani, Larabawa kenan. Mu kuma sai a ce kamar riga da hula da wando, ya ba su riga da wando da hula, to shine ya tufatar da su, kowane mutum ɗaya ya mai haka. Wala yakfi daf'u ma zukira ila miskinin wahidin.
Amma abin da muka ambata ba zai wadatar ba idan aka ɗauka gaba ɗaya aka ba miskini ɗaya. Wa alaihi Shafi, akan haka Imamu Shafi'i ya tafi. Au tahriru raqaba, ko kuma ya yanta kuyanga, mu'minatin mu'mina, kama fi kafaratul qatl wa zihari, kamar yadda ya zo a cikin kafarar kisan kai da kuma zihari. Hamlan, wato wannan ɗauka ne, lil mutlaqi alal muqayyadi, a bisa wato ga abin da yake mutlaki akan muqayyadi. Faman lam yajid, amma wanda bai samu wahidan mimma zukira ba, ɗaya daga cikin abin da aka ambata ba, shi bai samu abin da zai ciyar ba, shi bai samu sitarar da zai ba miskinai ba, shi kuma ba zai iya yanta kuyanga ba, to fa siyamu salasati ayyamin, yi azumin kwana 3, kafaratu, wannan shine kafararsa. Wa zahiruhu, zahirinsa, annahu la yushtaratu tatabu, wato ba a sharɗanta cewa sai yayi a jere ba. Wa alaihi Shafi, akan haka Imamu Shafi'i ya tafi. Zalika, kaga wannan bayani da aka yi, kafaratu aymanikum, wato shine kafarar rantsuwar da kuka yi ya ku sahabbai muminai bayan Allah, idza halaftum, wato duk lokacin da mumini ya rantsuwa, to wannan shine kafararsa. Zalika kafaratu aymanikum, wannan ita ce kafara ta rantsuwa, wato rantsarantsan da kuke yi, idza halaftum, idan kuka rantse, wa hanistum, sai kuma kuka warware wannan rantsuwa, kuka fasa aikata abin da za ku yi din. Wafazu aymanakum, ku dinga kiyaye rantsarantsanku, an tankusuwa, kada ku dinga warwarewa. Malam yakun ala fi'il birrin, matukar abin nan bai kasance a bisa aikata aikin biyayya ba, au islahin bainan nasi, ko kuma gyara tsakanin bayin Allah masu husuma. Kama suratul Baqara, kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara. Ubangiji ya ce: wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Amma idan ya zama rantsuwar, misali kai ne ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai na yi sallar la'asar, a to ai wannan ai ba wani abin na ce dama dole ne ai, ko baka rantse ba sai kai. Amma sai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa kamun azumi ya kare sai na yi sallah raka'a 1000 nafila, to wallahi sai kai. A rantsuwa kai ai. Amma rantsuwa ce kai kuma abin da ka rantse dama dole ne, wannan bai da wani abin nan. To shine haka yake ko? Man halafa, wanda ya rantsuwa, an yudi Allah, cewa zai bi Allah, fal yudihu, to yayi masa biyayya. Wa man halafa, wanda ko ya rantsuwa, an yi asillaha, zai saba wa Allah, fala ya asihi, kar ya saba masa. Kazalika, to yadda ka ji ɗin nan, mislu ma bayyana lakum, kamar misalin abin da aka yi muku bayani, ma zikira shine abin da aka ambata. Yubayyinu Allah, Allah ta'ala yana yi muku bayani, lakum, a gare ku, a ayati, yana yi muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tashkuruna, ko kwa samu ku gode masa, tashkuruna ala zalika, tashkurunahu ala zalika, ku gode masa a bisa wannan sauƙi da ya baku. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya yi muminai umarni da su dinga cin halal, wato abinci mai daɗi, abin sha mai zagi, su yi aure, to sai ya ambaci giya ba ta ciki fa. Giya ƙazanta ce, giya najasa ce daga cikin ƙazantar shedan. Wannan aya wato ita ce aya ta ƙarshe daga ayoyi guda huɗu waɗanda suka sauka a kan giya. To wannan ita ce ta ƙarshe. Ayoyi sun sauka a kan giya, giya, giya har ayoyi huɗu a Ƙur'ani. To wannan ayar ita ce ta ƙarshe. Farkon ayar da ta sauka a Makka ta sauka, wato ita ce wa min thamaratin nakhili wal anabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Kaga wannan kamar yabo ma aka yi giya. Ana yaban dabino da inabi da ake haɗawa a tsuma su a yi giya wadda take sa maye, mutum ya manta da abin da yake ciki na bakin ciki, sannan kuma an sai da ana samun kuɗi. Kaga yabo ne wannan. To wannan ta sauka a cikin suratul Nahli. Sannan wato in ka kalli wannan da kyau za kamar Allah ya yabi maye, Allah ya yabi kayan maye, sannan ya yabi dukiyar da giya take kawowa.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, sai Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara mar yadda, sai ya zo yana ga manzo Allah irin munanan halayen giya da abin da giya take janyowa in an sha. Yana ta nuna manzo Allah, wato yana nuna kamar tunda annabi shi bai san giya ba sallallahu alaihi wasallam, ba harkarsa bace, bai santa ba, bai kusance ta ba. To su kuma su ne suka ɗanɗana. To shine ya zo kusa da annabi yake ga masa, ya rasulullahi, addinin nan da ka kawo fa, wallahi giya bata dace da shi ba. Giya da kake gani ya rasulullahi, in fa an sha fa kaza fa ake ji fa, kaza fa ake yi fa, kaza fa ake cewa fa. Yana ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayi a ƙarshe sai ce, ya rasulullahi, ka roki Allah ya haramta mana giyan nan. To ko da yaushe annabi in Sayyidina Umar ya zo sai ya riƙa ce, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Allah kai mana bayani a cikin lamarin giya, bayani mai warkarwa. Amma wannan wa min samaratin nakhili wala anabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, wannan bai warkar da mu ba, har yanzu sha ake. To shikenan, sai aya ta biyu sai ta sauka a cikin suratul Baqara: yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Mutane suna ta tambayar ka, sahabbanka suna tambayar ka akan lamarin giya da caca. Ka gaya musu a cikin shan giya akwai zunubi mai girma, amma tana da amfani ga mutane. A'a, kaga wannan ma kamar yabo ne. To sai aka kira Sayyidina Umar aka karanta masa, da ya ji sai bai natsu ba, sai ya ce, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanin shafiyan. Allah ka ƙara yi mana bayani akan giya, bayani mai warkarwa. Wannan ba mai warkarwa ba ne, sha mutane za su ci gaba ne. To sai sahabbai suka kasu biyu a nan. A cikin sahabbai akwai wanda ya ce ai an samu wato sauƙi, ruksa ce wannan. Allah ya ce fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas, akwai zunubi mai girma amma akwai amfani ga mutane. Saboda haka za mu sha giya, za mu yi caca, bayan mun gama sai mu istighfari. Tunda dai fihi ma ismun kabirun amma wa manafi'u linnas, za mu sha dan amfanin, in ya so ɓangaren zunubin kuma sai mu ce astaghfirullah, shikenan an wuce wurin. To waɗansu kuma daga cikin sahabbai sai suka ce Allah ya kiyaye mu aikata abin da a cikinsa akwai zunubi mai girma, ko mun amfaninsa ba za mu yi ba, saboda wa ismuhuma akbar min naf'ihima, ai zunubin da yake ciki ya fi amfanin girma. To sai sahabbai suka kasu biyu a nan. Haka ake, waɗansu suna shan giya, waɗansu ba sa sha, har sai da ta kai wata rana an zo yin sallan magriba, aka sa wani sahabi ya sallan magriba, sai ya karanto kul ya ayyuhal kafiruna, sai ya dinga canza kalmomi yana harrafa ma'anonin, sai yana qul ya ayyuhal kafirun ana a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'bud wa ana abidun ma abattum wa antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. A kaga an yi ɓanna. To da wannan abin ya faru sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ga to ai wannan barnar za ta janyo rikici a cikin addini. To shine sai Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar da wannan aya da muka karanta yanzu, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata. Sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da aya ta uku, ba wannan da muka karanta yanzu ba. Mun karanto aya biyu, to aya ta uku da aka saukar akan giya ita ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ƙara kusanta sallah alhali kuna cikin maye har sai kun san me kuke faɗa. To sai wasu suka ce to ai har yanzu dai ba a hana ba, in lokacin shan giya kar in lokacin sallah kar a sha giya, a bari kaman da daddare bayan sallar isha a je a sha sosai kamun gari ya waye asuba ta sake mu. To sai suka zo suna shan giya suna yin wannan. Shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Sai aka kira Sayyidina Umar aka gaya masa, sai ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin alihi ashabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.